Ina fatan mun fahimta. Baya cikin abin da malamai irin wannan baka jin abu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya kaza laysa minna, ga yanan ma mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi nau'i kaza wa kaza, makamantan wannan duka baya nufin mutumin da yayi wannan shikenan ya zama kafiri, amma ana nufin wannan aikin kafirci ne. To shi kadai kuma tsoratarwa da cewa aikin kafirci ne ya isa mutum ya san babban kabira ne da ya wajaba ya guje shi. Nawa ne rubu dinar na sadaki a yanzu a kuɗin Najeriya? Ta yi jiya mun yi wannan magana. Shi dinari ɗaya shi ne gram 4 da rabin gram, da rabin gram ko? A'a, da 0.2, 1/5 ɗin gram kenan. Gram 4 da 1/5 ɗin gram shi ne dinari ɗaya. To saboda haka rubu dinar zai kama gram 1 da 0.05, ko? Tunda wancan 0.2 ɗin zaka raba shi huɗu misali, to 1/4nsa in ka ɗauka, to shine rubu dinar, gram 1 da ɗan ƙarin kaɗan akan gram. To gram 1 nan kuma yana caccanzawa, kwanakin baya har ya kai har wajen 100,000, amma na san yanzu dole ya sauka tunda yana motsawa tare da dala, motsawan dala, hawanta da saukanta, shi yake hawa da shi da sauke shi. To a taƙaice dai in ka bincika gram 21 karat ka ji nawa ne kuɗinsa, to wannan gram ɗayan shine rubu dinar, da ƙarin abu kaɗan ne kawai shine rubu dinar. A kamar yadda muka ce, ba sharaɗi ne dole sai an yi amfani da rubu dinar ba, idan tsanani ya tsanani za a iya komawa dirhami, sai amfani da dirhami a cikin lissafin sadaki. Na tambayin menene ya kamata ya zama alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba? Kyautatawa da kyautata zumunci da cika masa alkawari da nuna masa kyawawan ɗabi'un musulunci, don ko ƙila wannan ma abin ya sa ya musulunta. Ƙila muna yawan mantawa ne, wato an sami fatra ce, amma in ba haka ba waɗanda suka kawo musulunci wannan nahiyar tamu, janubar Sahara, watan kudancin Sahara, sub-Saharan region gaba ɗaya, wanda ƙasashenmu suna kan gaba a ciki, su fa ba wai sun zo da niyyar da'awa ba ne, ba sun zo da niyyar kira zuwa ga musulunci ba ne, ‘yan kasuwa ne, ‘yan kasuwa ne, amma suna da ɗabi'u masu kyau, suna da gaskiya, suna da amana, suna da halaye masu kyau, daga Algeria da Morocco galiban. Ina ce sub-Saharan ba ina nufin duka ba, ina nufin da nan janibinmu, da in ka lura kamar Kanem Borno, su musulunci ya shigo masu, wasu na cewa tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ma. Wasu malamai suna ganin haka, saboda Kanem Borno tana iyaka da Habasha a wancan lokacin, daular Kanem Borno tana iyaka da Habasha. To ko mun san musulunci ya shiga Habasha tun a wancan lokacin. To ko yaya dai musulunci ya shiga daular mamlakan Kanem Borno sama da shekara 1000 da ya wuce. Ko ma yaya ne, ko da ba hakan ba. To amma dai muna maganan nan kamar ƙasar Kano da sauran waɗannan manyan ƙasashen da Sokoto da sauransu, Katsina da sauransu. To musulunci ya zo ya yaɗu ta hanyar kyawawan ɗabi'un musulmai ne Larabawa masu shigowa, Larabawa da Tsawarik da Barbar, wanda suke zuwa mana kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan mu'amalansu da tsaftansu musamman, da kiyaye alkawari da amana. Waɗannan abubuwan suka ja waɗanda ba musulmi ba na wannan lokacin suka shiga musulunci, kuma har yanzu waɗannan abubuwan suna ci gaba da kira zuwa ga addinin musulunci. In muka lura, farkon wanda suka musulunta, farkon wanda ta musulunta ta karɓi musulunci, dalilin karɓanta, innaka latasilur rahma wa taqri dhaifa wa tu'til ma'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, haka ko kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyidina Abubakar shi ma ya zo, gaskiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kyawawan ɗabi'u su suka yada musulunci a farko, kuma su suka yada musulunci a nahiyar nan namu, kuma su ya kamata su ci gaba da yada musulunci yanzu. A kawai da ne musulmai suka zama wato ba su da bambanci da waɗanda ba su ba a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un da da su suke rafa'a su. Shi yasa aka sami kai a halin da ake ciki yanzu. Allah ya gyara mana.
Wannan ya ce yana yawan mafarki da kiran sallah. To ka san dai mutane biyu sun yi mafarki da kiran sallah ko a suka je wajen Ibn Sirin ya fassara musu fassara daban-daban. Wannan ya ce zaka je hajji wa abdin fil nas bil hajji ya tuka rijalan. Wannan ya ce zaka yi sata a yanke hannunka. Ko? Wannan yana tambaya wai mai bambancin qala ayatuka Allah tukallima nasa salasa layalin sawiya da kuma Allah tukallima nasa salasata ayyamin illa ramza na Ali Imran da na Suratu Maryam. To ban san me yake nufi. In yana nufin salasa da salasa ne, ai wannan maganan adadi ne kawai. Shi adadi wannan na hawu ne. Shi su adadi idan aka jingina su zuwa mace za a cire ka'in su salasa layalin saboda lailatin ne, jami'in ta layalin sai ya zama salasa, shi kuma ayyamin salasata ayyamin saboda yau ne shi ne kawai. Ya ce mutum zai iya zuwa wajen boka kuma bai kafirta ba. Manzo Allah ya ce wanda ya je ya kafirta in ya gaskata shi, saboda kar ka je. Amma ba na ce da mutum ya je wajen boka a hawan bari a ce shi kafiri ba, ba abin da nake nufi ba kenan. Wannan ya ce za a iya karɓar rance daga banki kamar bankin sana'a, Bank of Industry. Wato kaga yana nufin can ɗan kasuwa ne kenan zai karɓi rance don ya haɓaka kasuwancinsa. Fatawa mafi shahara ba za a iya ba, saboda ba a karɓan rance da ruwa sai da ababin lalura, sai idan lalura ta kai lalura sannan bawa zai karɓi rance da ruwa. Amma akwai wata fatawa ina yawan faɗi, amma ba ita ba ne. Shine wasu malamai suna ganin idan ya zama rashin karɓan zai haifar da rauni ga musulmai, to wancan ƙarfin al'umma na gaba ɗayan zai iya zuwa ya aiki a nan wajen. To sai ya zama a dalilin wannan za a iya karɓa, domin in ya zama musulmai za su yi rauni, tattalin arzikin su zai rauni na wanda ba su ba zai ɗaukaka saboda rashin karɓan, to suna ganin za a iya karɓa. Wannan da yawa ga malamai sun yi wannan maganan a wannan matsalan. Wanda ya fara yi Imamul Haramain, bayan shi Al-Izzu ibn Abdussalam ya ɗauka ya faɗaɗa a cikin wannan, a cikin wannan yana cewa matsayin mutumin da ya takura kansa duk da yana da lalurar rashin lafiya ya saba wa Allah subhanahu wataala cikin azumi. Inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Allah yana son in yayi bawa rukhsa ya zo wa rukhsan. Ba dalilin da bawa zai takura kansa ya shigar da kansa zuwa ga halaka, musamman ya danganta sai dai in takuran ba takura da zai kai zuwa ga halaka ba ne. Amma in ya zama irin wannan ne, to ba dalilin da bawa da zai shigar da kansa cikin irin wannan takuran saboda ya yi azumi. A nan wajen ya yi biyayya ga Allah ya sha azumi shine ibadarsa, shine ya zama mai biyayya ga Allah, ba ya dage yi azumi duk da Allah ya masa rangwame ba. Malamai suna yawan ba da misalin wannan, kamar ka je kasuwa ne sayan wani abu wajen ɗan kasuwa, yana da shago, sai ya baka kaya buhu ɗaya na hatsi, sai ya ƙara maka kilogram 2, sai ka ce ni ba na so. Ko ya zo karɓan kuɗin naira 100,000 ne kuɗin, sai ya ce ka kawo 80,000, sai ya ce ni ban yadda sai ka karɓi 100. Ka girmama wannan ɗan kasuwa kuwa? To haka ruksar Allah, idan Allah ya bawa rangwame, to abin da ake so shine ya zo wa rangwame. Mafi kyan misali shine mace a lokacin al'ada. Da mace a lokacin al'ada za ta sallah, ai ta saba wa Allah. Biyayyanta da Allah shine kar ta yi sallah lokacin al'ada. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب